Kishi ba shi da laifi. Mace ta yi kishi ba wani abu ne ba a musulunci. Ya halatta ma mace ta yi kishi, saboda idan mace ba ta kishin abu ba ta son sa. Da abin ta damu da shi shi take kishi. Amma kishin akwai mai kyau da mara kyau. Akwai kishin da ya zama competition, ya zama gujejeniya, ya zama rige-rige na yadda za a kyautata miji, yadda za a daɗaɗa miji, yadda za a yi yara tarbiyya, yadda za a yi mai. Duk idan gida ya zama akwai mata huɗu duk suna wannan, da abubuwa ne masu kyau. Abin da ba a so shine kishi ya zama na mugunta. Ki je ki yi wa miji mugunta akan kishiya, ki je ki kashe miji akan kishiya, ki je ki mai magani akan kishiya, ki je ki bashi wani abu ya ci akan kishiya, kishiya ki je ki haukata ta, 'ya'yan kishiya ki lalata su, 'ya'yan kishiya ki hana ta aure, 'ya'yan kishiya ki je ki musu sammu, ki je ki yi abin da Allah zai kama ki wanda ya haramta, shine wanda ba a so. Amma kishi dan ki nuna kina son mijinki, dan ki nuna ke kaɗai ce, dan ki nuna kin bi kowa, dan ki nuna ke ce sarkin mata, wannan da abu ne mai kyau. Ki zama uwar gida mai capacity ko amarya mai capacity, ki zama capacity gaba ɗaya. Wannan da musulunci yana so, amma kada ki cuci wani. La darara wa la dirara, babu cuta babu cutarwa. Ki san auren nan ibada ce, ba abin da zaki na kirki sai Allah ya baki lada, ba abin da zaki mummuna sai Allah ya baki alhaki. Ki sani haƙƙin mutane Allah baya gabata. Da yanda kika cuce shi ko kika cuci 'ya'yansa ko kika cuci matar ko kika fitar da ita ko kika haukata ta ko kika mata wani abin ta salwanta, ki tabbatar sai Allah ya kama ki. Amma duk abin da zaki mai kyau wanda zai ƙara daɗin zama, 'ya'yan nan na kowa ne. Daga da kika lalata mata 'ya'yanki, ke kanki 'ya'yanki zaki iya zuwa su lalace ko ki mutu ma ki bar duniyar, ke kanki baki da garantin na zaki zauna har abada. Kuma duk ki je ki kishin ki gama a fa duniya ce, in kika je lahira kuma me zaki ga Allah dan amin kishiya? Allah nan da kansa shi ya shi auren nan. Fankihu ma taba lakum min nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Duk abin da kuka aura, amma dai abin da ake so shine adalci. Wa khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Kai ko miji kada ka zama mugun miji, ka zama kai kadai kake cin indomi da kwai a waje, kake shan shayi mai madara a waje, a zuge ma tsire ka ci, kai kuma ka bar suna cikin wahala suna ta kishi su kashe kansu. Wannan bai halatta ba a musulunci.